Duk soyayyar da aka gina ta akan sabo tana da ribobi da yawa. Wace irin soyayya ce akan sabo? Ita ce soyayyar da wata alaƙa ta fara shiga kafin ta soyayya. Alaƙa ta fara shiga kafin ta soyayya. Da yawa tana tattare dukkan abubuwan da ake kafa soyayya a kai. Misali, akwai wadda za ka ga ka santa tana ɗalibarka, kai kake karɓar haddata, kai kake kaza, kana ba ta shawarwari da kawai tana ganin ka a duniya baka sani ba, kai ko baka santa, ita ma tana baka labarin mijin da za ta aura, bata san tana son ka ba. Sai kun gama sabawa, ka ta gama zama bestie, sai kuma soyayya ta shigo. Ta shigo ta matattakalar sabo. Saboda haka wannan soyayya tana shaƙuwa, sai dai kash, ita ma da nata abubuwa in an biyo mu a baya. Me ake ci daga cikin ribar soyayyar sabo? Shine ana samun ƙarancin ɓoye-ɓoye da ɓoye aibi. Wanda aka saba baya iya ɓoye maka wasu abubuwan da yawa. Duk wacce ka ƙulla soyayya da ita bakku da sabo, idan za ka je za ta yi wanka, idan za ka zo za ta yi kaza, za ta je ta ranto, za ta je gidan gurin sai da lemo ta ba da kuɗin kwalaba ɗaya ta aro kwalaba huɗu, ta ce za ta dawo da rago, burge ka take sanyi. So wannan soyayyar sabo kuma ka san me kake so. So da haka ba a shan wahala gurin burge abokan sabo. A soyayyar sabo ba a shan wahala. Saboda ka san abin da za ka yi, ta san me za ta iya. Yasa sai a ce me ta kalla, wani Ustaz ne fa. A Ustaz ɗinsa ta gan shi, ta saba da shi, ta san shi a Ustaz. Wata fa yarinya ce illo a ita tana awarar ya saba da ita, tana wainar fulawa, gidansu ba soro, a haka ya ganta, a haka ya saba da ita kafin ya furta soyayya. Amma akwai da yawa da suke son abu, lokacin da suka san haƙiƙaninsa sai kuma su fasa, sai su ga daraja ta ragu a kansa. Da yawa suna son abu, amma in suka ga haƙiƙaninsa, suka je gidaddajinsu ko suka je wani abu, sai su ga kuma soyayya ta ragu. Amma ita soyayya sabo ba ta raguwa, ba ta yin rauni, saboda an san abin da ake saba. Kaɗan daga cikin illolinta shine baka da gurin burga. Irin kar ta san kar, inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Wanda bai kai ka ba a daraja sai iya burge budurwarsa fiye da kai, saboda ita bata san da yayi burgar ba. Amma wannan ta san shi, ya san ta, abin da ya ta san na ƙarya, ta san na burga, ta san yan uwansa, ta san komai. Ke ma wacce bata kai ki ba, bata kai ki status a rayuwa ba, sai ɗin miji ya ɗaukaka darajarta ta wuce inda take, saboda bai san asalin me ta ɓoyo ba. Da packaging rayuwa da packaging mu'amala duk ta zo ta zama wata, ta zama ustaziya, in Ustaz ne ta zama ta kaza. To amma shi kuma wanda ya riga ya san ka kan ai soyayya babu wannan, kawai so yake maka, ba za ka burge shi ba, ba za ka yi wani abu ba. Shi ma yana ɗaya daga implication in tafiya ta tafiya a aure, wanda ta saba da mijinta tun kafin wani abu ba za ta iya danna zuciyarta ta bashi mukamin da ya fi wanda ta saba da shi a kai ba. Sunansa kenan. Amma wacce ta same shi a sanda kuma ya riga ya ɗaukaka, ba ta saba da shi ba, ya zo a Alhaji da rigarsa da babbar rigar da hula da zai kenan sunansa Alhaji. Ita ko wancan ta san shi a hajijiya, kuma a hajijiyarsa zai zama Alhaji. Wani abu ne da ya zo masa daga baya. Shi yasa sai a ga kamar sun fi son waɗanda suka san su a waje. Shi ya saka soyayya namiji ya fi sakin jiki da birge wacce ba su yi sabo ba fiye da wacce suka saba. Sai ta ce ya yi aure, mu sai ya zo ya ba mu tuwo ya ba wacce, waccan ba su saba ba, ya mata ɗan packaging ne, yana so ya maintain, yana ba taliya ɗin yara a zuwan zai iya. Ke ko inna ta san kalwa, saboda haka haka zai baiki. Shi yasa mai wayo ba ta so ta saba da miji ko ta saba da masoyi ta inda zai kasa burge ta. Kin je kin ƙura albashinsa, kin sani ba zai ci bashi ya burge ki ba, kin san babinsa. Haka shi ma wanda ya saba da mace ba zai bari ya ƙure ta ta yi gaggadan baccinta ba, zai raina ta. Saboda haka tana da riba soyayyar da aka gina ta akan sabo, kuma tana da tata matsalolin. A biyo mu a fitowa ta gaba.